أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da basun kan addini, kan imani, mun shigo basi da muka yi akan alakar musulunci da imani. A wancan ma'ana imani ya zama shine riko da wilayar Ahlul Bait. A yanzu akwai wata ma'ana ta imani har ila yau, domin mun ce imani yana da ma'anoni daban-daban, musulunci yana da ma'anoni daban-daban. Da wata ma'ana musulunci shine furuci ba aiki, imani shine furuci da kuma yin aiki. A wannan babi ya zo da wannan cewa imani furuci ne da yake da rassa a ayyuka. Wannan shine sirrin ma a bahasinmu da ya gabata, za mu ga cewa an kira rashin miƙa wilaya ga Ahlul Bait da musulunci da ba shi da imani, saboda mai rashin riko da wilayar su, rashin biyayya gare su, yana nuna mana cewa wanda ya furuci da ya yarda da musulunci bai yi riko da dukkaninsa ba, ya jefar da wani ɓangare, ya yi amfani da wani ɓangare. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da ya yi riko, ya yi alkawari da riko azaba mai tsanani ga masu wannan hali. Na'am, ya rage nasu da sani suka yi wannan da gangan, da musu ne, da girman kai ga umarnin Ubangiji ne, sai Allah ya riƙe su da azabarsa, ko kuma bisa jahilci ne, kamar yadda yawancin mutanen bisa jahilci ne gaskiya, ba san addini ba. Yawanci za ga Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah zai yafe dukkan al'umma wannan zalunci, jahilci da ta kasance tattare da shi, domin ba ta sani ba ne. Shi sa za mu ga manzo Allah na cewa Allahumma adi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ubangiji ka gafarta al'umma ta ba sani ba ne. Mutanen da suka jefe shi, suka yaga rigarsa, suka fasa masa kai da duwatsu, suka fasa masa jikinsa yana jini, amma ya ce Allahumma adi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane su ba sani ba ne. Hakanan ana neman, ana yi musu fatan gafara saboda me ba sani ba ne. Amma wanda ya sani shi ke da matsala, wanda ya sani ya take. Don haka kowa ya binciki addininsa. Shi sa muka ce binciken addini ya zama wajibi ga mutum. Ba zai ba kawai ya ji an ce wane ya ce ko malam wane ya ce, tsaya bincike shi ma sosai har iza ka ya gamsu haka addini yake, mutu sai ya samu uzuri wajen Ubangiji da ya gurgudu. Saboda haka imani shine me yake cewa Zubairi, Abu Amr Zubairi yana cewa da Imam Sadiq, ayyuhal alim, ya kai malam, akhbirni ayyul amali afdal inda Allah. Qala ma la yaqbalu Allahu shay'an illa bihi. Wani aiki ne fi kowanne alheri wajen Ubangiji? Sai ce masa abin da Allah baya karɓa aiki sai da shi. Yace me ne shi? Yace al-imanu billah alladhi la ilaha illa hu a'la al-amali darajatan wa ashrafuha manzilatan wa asnaha hazzan. Imani da Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi ɗaukaka. Saboda haka sai ce la ala tukhbirni anil iman a qaulun huwa wa amalun am qaulun bila amal. Me imani? Shin zance ne ba aiki ko kuma zance tare da aiki? Sai ma misali ce masa al-imanu amalun kullu, imani dukkanin su aiki ne. Wal qawlu ba'd dhalika al amal, zance da furta shi ɓangare ne na wannan aikin. Imani a zuci, furtawa da baki, aiki da dukkan gaɓoɓi shine imani. Idan wata gaba take aikatawa to ba imani. Musulunci ya rage amma ba imani. Shi sa ce kada mu manta, Bahaushe yana cewa ba imani wani lokaci da ma'anar akhlaq, ba shi da kyawun halaye. Ya ga mutum ba tausayi, ba imani. Wannan kuma ya daidai da istilahin Qur'ani. Qur'ani duk wani jahilci, duk wani rashin aiki mai kyau ya kira shi kafirci, ya kira shi rashin imani. Shi yasa muka ce kalmar imani da kafirci tana da ma'anoni daban-daban, yana da kyau a ringa duba. Yana cewa dukkanin wannan imani, idan mutum ya imani da abu zai ga, idan mutum ya imani da son mata, me yake? Zai bi ta, zai kyautata mata, zai abin da take so don ya faranta mata. Haka ma imani da Allah. Idan tabbas akwai imani da Allah, an yi imani a zuci, an furta, to gaɓoɓin mutum za mu ga suna aiki gaba ɗaya kaf kan wannan imani. Amma idan muka ga ya ce yana son Allah, yana biyayya ga Ubangiji, ya imani da shi, amma sai muga kuma a lokaci guda yana ta shashanci, yana ta shararanci, sai mu san wannan bi imani da Allah ba, amma dai ya musulunta ne kawai, sai dai musulmi ne.
Yana da hukuncin musulunci addini, amma ba mumini ba ne. Wannan haka yake a cikin addini. Ya ce imani haloli ne da darajoji da ɗabaƙoƙi. Akwai cikakke matuƙar cika. Kun gani, imani darajoji ne. Akwai cikakke matuƙar cika, akwai tauyayye wanda yake ya tauye sosai, akwai matsakaici, wata rana ya galaba, rashin imani ya galaba, wani lokaci imani ya galaba. Shine wanda za mu ga wata rana ya babban sabo, wata rana ya ƙarami, wata rana ya tuba. Kuma babu wata gaba ta ɗan adam sai tana da rabo na imani. Hannu yana da rabo na imani. An kuma wakilta mishi abin da ba a wakilta waninsa ba. Hatta da hankali yana da imani. Idan hankali ya zama yana ilimi, yana da imani. Idan hankali ya zama yana cikin jahilci, yana da kafirci. Kafirci na ilimi, ba kafirci na fita daga musulunci ba. Muna yawan tamama wannan ne saboda a sani, a gane bambancin su. Saboda haka hankali shine jagoran jiki. Idan ya rasa ilimi, ya rasa haske, sai ya fada cikin duhun kafirci. Kafirci ba na jahilci, sai zama kafirin hankali, ba na jahilin hankali. Saboda haka kowanne yana da nasa imani da aka wakilta masa ko ba a wakilta wani ba. Imanin da aka wakilta wa ido ba a wakilta wa ji shi ba. Imanin da aka wakilta ta ji ba a wakilta wa hannu shi ba. Ido yana da imani. Idan yana kiyaye dokokin Allah baki ɗaya, yana da mumini. Idan yana saba dokokin Allah baki ɗaya, yana kallon haram, ya zama kafirin ido. Idan wata rana ya sabo, wata rana kuma abin da ya zama mumini, wani lokaci kafirin ido, wani lokaci muminin ido. Haka yake yin sabansa. Anan kun gani yadda sabo ya zama sunan shi kafirci a nan. Amma kafirci ba mana ya fita daga musulunci ba, don a gane wannan. Hannunsa ma haka, kafarsa ma haka, farjinsa ma haka. Wata rana ya zina, wal iyazu billah, ya yi kafircin aiki. Wata rana ya kame ya je wajen matarsa, ya yi musuluncin aiki. Saboda haka idan kuma ya kasance gaba ɗaya ya kame, ya zama mumini ta fuskacin farjinsa. Idan ya zama da'imin fasiki ne, ya zama kafiri ta fuskacin farjinsa. Sai imanin sai ringa raguwa. Duk sanda wata gaba ta yi mummunan aiki, sai imani, in mai alheri ne, sai imani ya karu. Duk sanda ta yi mummuna, sai imani ya ragu. Haka yake hawa yana sauka. Wasu imanin su da'iman yana hawa, wasu kafircin su da'iman yana karuwa, wasu imanin su da kafircin su da'iman yana tsaka-tsaki, wataran mumini, wataran kafiri, wataran mumini, wataran kafiri. Haka yake sirkawa har ya hadda Ubangiji ya masa hisabi, ko ya yafe masa, ko ya shigar da shi aljanna, ko kuma ya azabtar da shi da wannan zunubin da yi, ya wanke shi daidai gwargwadon shekaru. Wani shekara miliyan 1 a wuta, wani miliyan 80, wani miliyan 1, wani shekara 10. Alayi halin, Allah ne mafi sani da abin da ke hannunsa, sannan ya fi wasu su yi aljanna. So da haka ji yana da imani, gani yana da nasa imani, tabawa tana da imani, farji na da imani, kafa tana da imani. Kuma daidai gwargwadon abin da suka yi shine yake zama alheri gare su. Harshe yana da imani, ya furuci da kyawun ayyuka, ya faɗi alheri ko ya faɗi mummuna, ko ya ƙarya, sai ya kafircin aiki. Shi na ke ce kufur amali, kafircin aiki. So da haka idan mutum yana so ya zama hakikanin musulmi, hakikanin mumini, shine wanda zai kiyaye wa'annan. Su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bi su ayoyi daban-daban. Afaman sharha illa man ukriha wa qalbu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub wa qala alladhina amanu bi afwahihim wa lam tu'min qulubihim in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfir liman yasha wa yu'adhib man yasha wa qulu lin nasi husna wa qulu amanna billadhi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun. قل من حرم زينة الله gashi nan dai fabashshir ibad allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullahu ulaika hum ulul albab qad aflaha almu'minun allazina fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun wallazina hum lizzakati fa'ilun wa idza sami'u al-lagwa a'radu an wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum wa idza marru bil lagwi marru kirama. Da sauran ayoyi bila adadin. Kullil mu'mina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Da sauran ayoyi masu yawan gaske a cikin wannan ruwaya, sama da ayoyi wal Allah 50 daban-daban da suke magana game da ma'anar imani. Imani a nan za mu fahimci cewa kenan shine abin da harshe ya furta shi, gaba ta aiwatar da shi, jiki ya aiwatar da shi gaba ɗaya, harshe ya furta shi, zuciya ta kudurce shi. Wannan shine ake imani. Shi yasa za mu ga tambaya Ranar lahira wa ake tambaya? Na ɗaya, zuciya za a tambaye ta. Innal basara was inna sam'a wal basara wal fu'ad. Zuciya za a tambayi mai harshe abin da ya faɗa, za a tambayi ido abin da ya gani, wal basara. Za a tambaye ji abin da ya ji, za a tambayi hannaye abin da suka taba, da suka karɓa, da suka bayar. Za a tambayi ciki abin da ya ci, za a tambayi farji inda ya shiga, haram ya shiga ko halal. Za a tambayi kafa inda ta je, za a tambayi dukkan abubuwan da suke ɗamfare da ayyukan mutum. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa imani, ai iyakacin aiki iyakacin imani. Idan aiki ya karanci sosai, sai mutum ya zama musulmi ba mumini ba. Wato ya zama muslim ta fuskacin addini, amma kafirun ta fuskacin aiki, ya kafirta ubangijinsa, ya saba ubangijinsa. Idan kuma imani ya yi sama sosai, ma'ana ayyuka suka yi sama sosai daidai gwargwadon sanin ubangijinsa, sai zamanto muminin ya zama muslim, ya zama musulmi ta fuskacin addini, ya zama mumini kuma ta fuskacin ayyukansa. So da haka da wannan muke iya cewa lallai yana da muhimmanci mu gane muhimmancin imani a matsayin hanyar samun makubuta, hanyar samun mafita a duniya da lahira. Mu ji tsoron Ubangiji, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye umarninsa, mu nisanci abin da ya hana mu, mu kiyaye wayannan gaɓoɓi da ya ba mu amana, wanda in ma mun Musa ranar lahira za su yi mana shaida, domin mu tashi mu samu rabota ta har abada. Wannan rayuwa gajeriya kada ta ruɗe mu, yan rayuwa ce kankanuwa, ba ta da yawa. Don nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.